Rayuwa tamkar wani kundi take mai ɗauke da shafuka mabambanta da ka iya zuwa da daɗi ko akasinsa. Idanuna sun zamo tamkar kafaffen tafkin da ƙasa ta tsotse ruwansa. Bakina ya bushe, babu wani ɗigon yawun da zan haɗiye da zai taimaka wa busasshen maƙoshina jiƙa. Wani irin ɗaci nake ji da ke zagaye a zuciyata. Na tuna daƙiƙun da suka shuɗe da na yi ta kiran wayar mijina na kasa samu, a rufe take. Hakan ya tashi hankalina, musamman tunawa da na yi wayar mu ta ƙarshe da shi. Ya taso daga wajen aiki zai dawo gida. Har ɗayan dare shiru, babu amo ba labarinsa, kamar malam ya ci shirwa. Hayaniyar mutane na jiyo a kaina suna kace na ce, hakan ya dawo da ni daga tunanin da nake, idanuna akan 'yata da take shimfiɗe a gabana tana a tsakanin rayuwa da mutuwa. Fatar ta taso ya tamkar ta jemammen ragon da aka babbake. Duk tarin jama'ar da suke gabanmu an rasa wanda zai taimake ni na kai ta asibiti. Kowa faɗi yake ba zai taɓa ta ba har sai hukuma sun ƙaraso. Na rasa ta ina zan ɗauke ta, bari har na saka ta a mota, kasancewar ko ina na jikinta a ƙone yake. Rintse idanuna na yi, ina ji ina ma mafarki nake yi. Sai da na yi tsawon shekaru 7 da aure, ko ɓatan wata ban yi ba. Sai ga ta Allah ya bani kyautar ta ba tare da zato ba. Yau gashi sanadin kishiya zan rasa ta. Na tuna a lokutan da suka shuɗe a baya mun kasance fulanin wata ruga da ke Haɗeja. Mu biyar ne a wajen iyayenmu, ni ce auta. Duk da kasancewar na taso cikin maraicin rashin uba, hakan bai sanya na kasa samun kulawa daga uwa da yayye ba. Ina shekarar ƙarshe a sakandare na je biki Kano muka haɗu da Nura. Ba yadda ba a yi ba don raba ni da shi saboda kallon wanda ba shi da ƙumbar susa. Sai dai matar mutum kabarinsa. Ba na mantawa ranar da aka ɗaura aure na ana shirin tafiya da ni gidan mijina. Mama ta kira ni a ɗaki tana cewa, "Zara, akwai abubuwa da yawa da suka sa muke gujewa aurenki da Nura, amma kin dage lallai sai shi. Ina ji ina yi miki fatan alkhairi, sannan ina ƙara gargaɗinki da cewa duk abin da ya samu shamuwa to ta zargi watan bakwai." Rungume ta nan idanuna na zubar da hawaye. Ku yafe ni, ban zaɓi Nura don na yi muku rashin ɗa'a ba. Na yi hakan ne saboda ina tsoron na auri zaɓin ku da babu shi a zuciyata. Na je da aure na ina tunanin wani, na kuma kasa yi masa biyayya aure ya zama silar shiga ta wuta. Kuka nake na kasa ci gaba da maganar, hakan na bar gidan cikin kewa da tunanin kamar suna fushi da ni. Na samu dukkan soyayya da kulawa a wajen mijina. Duk da babun da ta yi mana katutu, abin da za mu ci ma wani lokacin yakan gagare mu. Hakan na jure da daɗi da babu. Babbar matsalar da ta kunno mana ita ce rashin haihuwa. A zato na hakan zai taɓa kimata a wajensa. Sai dai koyaushe shine yake bani baki da nuna mini komai na da lokaci. Ba na manta wata rana ya zo mini da zancen zai ƙara aure. Jinai ina ma da wuta na sa shi saboda tashin hankali, ina da wani azababben kishi. Ba na jin zan iya yarda ya yi mini kishiya, sai dai idan babu raina. Yana da haƙuri, gashi yana matuƙar sona. Hakan ya sa ya rarrashe ni da alƙawarin ba zai yi auren ba. Bayan shekaru da aurenmu, Allah ya azurta ni na haihu, na samu ya mace. Shekarar Afna 4, na matsa lallai sai ya kai ni ga danginsa ko don 'yata, kasancewar zuwa na ɗaya tun aurenmu. Ganin na matsa masa ya sa dole ya shirya mana tafiya. Sun karɓe mu da murna, sun nuna wa Afnan ƙauna kamar za su haɗe ta. Gidan shi da yake a Gadas muka sauka. Zan iya cewa duk girman da kyan da gidanmu yake da shi a Kano, wannan ya fi shi sakamakon buɗin da ya samu a harkokinsa. Har ma yana faɗin ni ƙashin arzikinsa ce. Bayan zuwan mu sai na fahimci ya rage ba mu kulawa. Ya kuma tsiri ɗabi'ar rashin dawowa gida da wuri. Bayan tuhumarsa yake mini bayani da harkokin kasuwancin da yake ne a nan yake bibiya. Dole na yi masa uzuri. Daren ranar da muka yi waya da shi yana hanya, sai gashi har 2 dare bai dawo ba, kuma wayarsa a kashe. Hakan ya tashi hankalina, na kasa bacci, duk da ya saba jimawa, amma ai ya faɗa mini yana hanya zai dawo. To me kuma zai hana shi dawowa? Sake gwada kiran wayarsa na yi, cikin sa'a ta shiga, sai dai a maimakon na ji muryarsa sai muryar mace na cikin sarƙewar murya nake tambayar wace ce ita, me ya haɗa ta da wayar mijina a cikin dare? Takumar da aka yi mini ce ta sa na dawo daga tunanin da nake, a tsorace na kai duba na gare ta.
Idanuna suka kai kan wasu maza masu fararen kaya da suka tallabo mijina akan gadon asibiti, ga wuƙa take a saitin cikinsa. Nan take zuciyata ta karaya, cikin kyarma na yi kukan kura na fisge daga riƙon da ta yi mini, na cakuma wuyanta. Magana nake mata cike da ƙaraji. Tun da har kika zama silar ruguza rayuwata, tabbas sai na ruguza taki rayuwa. Sai na sa kin ji ina ma baki zo duniya ba. Ganin 'yan sanda ya sa ni tsayuwa. Cakumar da suka yi wa hannayena ne ya sa na kasa samun zarafin yin magana har suka saka mini onka. Da kai duba na ga matar da na gama faɗa wa magana tana mini kallon zaki sani. Ina ji ina gani suka sa Afnan motar asibiti suka tasa ƙeyata. So nake na yi kuka ko zan ji sassauci a zuciyata, so nake na farka daga mummunan mafarkin da nake. Na tuna 'yan daƙiƙun da suka gabata a lokacin da na ji muryar mace a maimakon muryar mijina da na yi tsammanin ji. Wace ce ke? Ina mai wayar? Amsar da ta bani ta matuƙar gigita ni, cike da karsashi take bani amsa da wai matarsa ce. Kafin na samu zarafin bata amsa ta tsinke kiran. Yadda na ga rana haka daga dare. Takaici ne ya rufe ni a lokacin da ya dawo yake tsara mini ƙaryar da ya saba, wai aikin ujila ya taso masa a hanyarsa ta dawowa aka masa kiran gaggawa. Shi yasa ya koma ofis. Ban nuna masa komai ba, ina kallon shi ya shirya a gurguje ya fita, wai ana jiran shi. Bin bayansa na yi tare da Afnan. Ana ƙoƙarin rufe gate na kutsa kai ba tare da na kula mai gadin da yake kwarmato ba. Na hango tsantsar tashin hankali a idanunsa lokacin da ya ganni a gabansa. Ban saurari maganar da yake ba, na kutsa zuwa cikin gidan ina fisgewa daga riƙon da ya min. Wata mace na gani da za mu yi sa'anni da juna tana yanka lemu. Ganin mu a tare ta tashi a tsorace tana kallon mu. Wato a nan ɗin aikin naka yake. Ashe karuwa ka ajiye a gida, ka cuce ni. Maganar da ya faɗa ta sa komai ya tsaya mini cak. Ki yafe ni, ita ɗin matata ce. Na aure ta ne bayan shekara 3 da aure na da ke. Muna da yara biyu da ita. Idanuna suka kankance har ban san sadda na cakuma wuyansa ba. A duniya ba a taɓa mini cin amana irin wannan ba. Ina jin da na sanin sanin sa da na yi. Idanuna suka kai kan wuƙa a zuciya, na ɗauki wuƙar kafin ya ankare na caka masa a ciki. Ihu ta sa tana kiran sunansa, san ban damu ba. Don ina ji a raina wannan hukuncin da na yi masa ba zai sa zuciyata ta yi sanyi ba. Hakan na juya ina dube-dube kamar mahaukaciya. Na je wajen danin na ɗauko flas ɗin ruwan zafi na yi kukan kura kanta. Ganina ya sa ta bar kan mijina ta yi waje tana ihun ceton rai, sam na manta da wata Afnan. Na bi ta har harabar gidan. Na yi sa'ar samunta na watsa mata, sai dai rashin sa'a. Daidai sanda zan watsa mata ta kauce. Afnan ta yi wajena tana kira na. Ruwan ya zuba a jikinta ta sa ƙaraji. Kifa kaina ni jikin bangon tsukakken sul ɗin da aka saka ni, wanda babu komai a cikinsa sai wari da sauro. Wani abu mai nauyi ya tokare zuciyata. Wace rana baƙin kishi ya yi mini? Mijina da 'yata ko suna raye? Tararraɗin makomata da nadama suka baibaye ni.